Shirin Sirrin Ma'aurata. Ga masu bibiyar mu a wannan lokaci kuma ga waɗanda suke bibiyar mu a baya, kun kwana da sanin cewar wato mun ɗauko batu akan tarbiyya, inda muka ji mecece ita kanta tarbiyyar, sannan kuma su wane ne suke ba da tarbiyyar. Muna tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan shiri kamar yadda kuka sani. Kuma a wannan lokaci muna tare da ita, za ta yi sallama a gare ku, sannan ku ji maudu'in da za mu ɗora a kai. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaiki salam wa rahmatullah wa barakatuhu. A baya mun ji mecece tarbiyya, sannan kuma mun ji su wane ne suke fara ba da tarbiyyar.
Gaskiya. Gaskiya.
To, a wannan lokaci kuma sai mu ji, tunda mun san tarbiyyar, sannan kuma mun san suwa suke bayarwa, to suwa kuma ake bayarwa ita tarbiyyar?
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya, domin an yi abu sai an yi mahallinsa.
Yawwa, na'am. To.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Ayyuha al-ikhwan, tahiyyati ilaykum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Masha Allah, Malam Abubakar, kayi tambaya akan suwa ake baiwa tarbiyya.
Na'am. Ake baiwa tarbiyya, na'am.
Tom, dole duk abin da aka ce za a yi shi, ba za a yi magana ba sai da abokin magana, ba za a ɗora kaya ba sai akan me za a ɗora, ba za a ci ba sai dalili komai. Duk abin da aka ce a yi shi an sa an ware shi ne, akwai wanda aka ɗora wa alhakin wannan akai. Wa za a suwa ake ba tarbiyya?
Na'am.
To a nan za mu ce waɗanda ake bai wa tarbiyya mutum biyu ne. Alwalad wal umm. Ɗa da uwa, ma'ana sai mu ce aulad wa ummahat.
Na'am.
‘Ya'yaye da iyaye. Waɗannan a su za a gini tarbiyya, a su ake so a baiwa tarbiyya. Domin ko tsari ko addu'a mutum yayi, yana roƙon Allah ya bashi zuriya ɗayyiba. Kuma yana a cikin zuriya da ake magana, ana neman ba wai ta haihuwa ba, har iyalin gida, ka ce wane zuri'arsa, za a ce ‘ya'yansa, sannan za a ce wane ahalin gidansa. To duk mutumin da ya samu ‘ya'yaye masu tarbiyya, ya samu mace ta samu tarbiyya, alhamdulillah ya kwance sa, ya samu salama fi duniya wal akhirah, ya samu kuɓutar duniya da lahira.
Na'am.
Waɗannan tarbiyya da waɗanda za a ba, ana yi baya wa ‘ya'ya. ‘Ya'ya tarbiyyar da ake fara ba su, to idan farko ta uwarsu za a fara, ita da aka aura. Domin idan ka fara kimtsa mace da tsarurruka na tsoron Allah da gaskiya da amana a cikinsu, to babu shakka wannan mata taka za ta fita daga cikin matsala mai kyau.
Na'am.
Shi yasa har kullum ko auren aka yi ba a kallo wa tarbiyya samu daga ta gida. Ana zuwa a yi mata wani foundation mai kyau. Shi yasa tun a auren ma ba a so a ba kowane ci baragada a aure.
Na'am.
Ana so a nemi wanda aka gani daga cikinsa ya samu tarbiyyantuwa ta tsoron Allah, imani, gaskiya, cin halal da makamantansu. To gwangwa da an ɗauko aka ba shi aure, to shi fa zai fara gina ma tarbiyya ta sabuwa akan ya.
Na'am.
Da haka zan fara da uwa. Ana fara ba wa uwa tarbiyya ne kafin in faɗi ɗan.
Na'am.
Domin idan ita wannan wanda an ce wanda ake so a ba tarbiyya, to waɗannan biyun idan suka tsara akan tarbiyya, Malam Abubakar, duniya ta gama gyaruwa kuma za a samu kyakkyawan zama da kwanciyar hankali.
Na'am.
Ita wannan wanda ake ba tarbiyya uwa, a gani da haka ana so a ga yaya take ko?
Na'am. Na'am.
Da haka na ce ana so a ciro ta daga macira mai kyau, a fito da furanta kyakkyawa, kada a ɗauki furen kan juji. Annabi yana hani da furen kan juji, shine gidan da babu tarbiyya, ba cin halak, in yaki halak yaki haram ne ta ko ina. Na san yanzu mutane su ce to yanzu wace ce halak? Halak tana nan a bagiranta bata canja ba.
Kamar yadda aka ce a bayyane take.
A bayyane take, in halala bayyinu wa in haram bayyinu wa bainahuma umurun mushtabihatin.
Na'am.
Ka gani, halak a bayyane take, kowa san halak, kuma haram ma a fili take, amma tsakanin su akwai mai al'amura masu rikitarwa wanda ba abin da zai fitar a warware su Sai daga tarbiyya shi yake ta la ya alamun nasa kasira min nasi, mutane da ba san ta ba.
Mm. Na'am.
Sai Allah ya ce maza ce ma wani hashi bihati wanda ya tsoron rikici, to ka haka da za mu ci tsoron rikici sai ya samu tarbiyya.
Mm.
Haƙiƙa ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Wanda kuma ya kwaci wanda wani kafin shi bihatin kan ra'i a ra'aula hima yushiku an tafi, to kamar ya faɗa ciki ne, da haka zai iya samun rikitar da rayuwarsa. Duk wanda bai tsaya tsara macen da ya ɗauko ta da tsari wacce ita ce abba tarbiyya farko, ya ce shi kawai ya fi son zuciya da ƙyale-ƙyale, to da ƙarshe zai yi nadama.
Mm.
Da haka tarbiyyar nan a fara ta kan uwa.
Na'am.
Ita uwa tun daga zamantakewa ta ake sa ɗora mata tarbiyyar tsoron Allah, tarbiyyar yin magana da gaskiya, bayyana uba gaskiya, yin aiki da kiyaye dokokin Allah, kula da sallah, kula da lokutanta, kula da al'ummar mutane, ajiye abu a gurbin gaskiya.
Mm. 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 Mm.
To idan aka samu mace ta samu wannan, to insha Allahu rabi za ka gani an fara gyara tarbiyyarta. Da haka mace tana da kan mataki na farko da kanta, in ta samu tsaruwa ɗanta kuma sai kuma ɗa, in ga masu biyu ne, haka zan da kicin da kicin da har na kai su ɗa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. A'a, ina jin ki ko kuma abin da yake akwai tun da kika ce uwa, waɗansu za su ce to ai an ɗauko mace mai tarbiyya, wace tarbiyya kuma za a bata?
Ci gaba. Eh. To Allahu akbar.
Eh, to kuma a matsayinta, na'am, eh, na'am, eh, wataran za mu gabatar da shirin kai tsaye ai.
Ana akwai kwashin inda kuma ba da amsa, ya kamata muna samun tambayoyi ma muna ba su amsoshi insha Allahu rabbi.
Mm. To za su ce to yaya za a yi an ce an ɗauko mai tarbiyya tun da har an auro ta, kuma wace tarbiyya za a bata? To mutane za su ɗan so su ji.
To alhamdulillah, duk inda ka samu tarbiyyar mace tsaro daga gida sai an samu ɗan wani bambanci.
Mm. Na'am. Eh.
Mai yiwuwa shi wanda ya aure ta ya fi ta tarbiyyar mai ƙarfi, tun da ka ji aje neman gidan mai tarbiyya shi ya gama samun tarbiyya.
Mm. Mm.
Domin namiji mai nutsuwa da hankali shi yake neman gidan tarbiyya ko ya samu tarbiyyar mace.
Na'am. Na'am.
Ana samun tarbiyya gidan tarbiyya kuma a samu ita matar tarbiyya ba ta kai da iyayen suke zato ba.
Mm.
Kuma shi mijin wanda ya aure ta ce ba su kai suke zato ba. An iya ƙoƙari musamman wani zamanin da muke ciki, za ka ƙure da ƙoƙarin kamar Abubakar sai ka samu wani abin ya maka cikas ana sani ba.
Mm. Na'am.
To mijin da ya aura muna so ya zama mai himma.
Na'am. Mm.
Shi za ba ma son namiji da dogara tarbiyyar gidansu ya mace ita da tasa fil gadagal wacce zai ajiye ta, wacce ta jadida min Allah wa jadida min qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
An same ta min kitabu was sunna, a same ta kyakkyawar tarbiyya, an yi koyi da abin da Allah ya kuma an yi koyi da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sai mutum ya zo ya kara kana dole ko abu aka baka an ce maka wannan yana da quality, zaka nemi kai cikin ɗinya cikin ɗinsa yake.
Mm. Na'am.
To haka an ce mace mata tarbiyya kan ku ce ai na ɗauki gidan tarbiyya, a'a ba je ta tanka ba, a hankali a hankali ko ce aka tana karatu tuhumata. Me yasa musulunci ya tsara an ɗauko mace ba a kafar mata a kusance da har sai an bincike ta jarɗan wanka ta san su? Ai musulma aka ɗauko kuma gidan musulunci, amma sai a yi wani akasi a samu iya mutum ta bincike ba su jin kunya, ba su san faɗa da kai cewa akwai wani wanka da yake kanta na wajibi ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Da yawa ana irin wannan an ba ta ko akai, sai in Allah ya sa an je wajen bayani ne an dace, to a shine zaka tarar an samu an wanda suka gabatar da bayanin sun yi tunanin abin da za su faɗa mata.
Na'am. Mm. Mm.
Amma da yawa ba a samu wasu tsaya wannan bincike, musamman ƙasar Hausa ana yin wa'azi da wani liɓe kunya.
Mm.
Kamata duk wanda za su yi amarya wannan a samu su tabbatar kafin a kai ta duk abin da miji tambaya a kuɓutar da iyayen, wasu iyayen su bincika su ji ta san duk wa'annan. An ga dole sani ta san yaya amana take, yaya riƙon gaskiyar amana take, me ya matsayin kan miji ma kanta, me ya matsayin ta ta aure.
Na'am. Mm.
Ta sani cewa gaba ɗaya ta goge dukkan wasu lambar kowa.
Mm.
Matakin farko babu wani abu za ce an gwanta da shi, da haka kafin ma a ce an fita an same ta da wannan busasshiyar tarbiyyar, an cire duk wani abu da ya samu wani ma ya san nan ba ta kira ta.
Mm.
Kun ga aikin mai gida ne sai ya cike din wani kar ice ya go ko lamba abokin gani haka da maka ya ce sabon abu za ka yi.
Mm.
Mai gyara ko baya bincike, sai ka samu abu ya zama gadagau ka fara, to ka ba da gina wa 'ya'yanka tarbiyya mai kyau.
Na'am.
Za a samu uwar an nuna mata duk tarbiyyar ta sai ya nuna shi ya kare.
Mm.
Ai na san namiji kwararre ya nuna duk tarbiyyar gidan ku samu ne ya fiki.
Mm.
Shi za ka ke san har abada namiji zai auri mace mai ilimi ya nuna ya ƙoƙari ya fita karatu.
Mm. Na'am.
Duk abin da suka yi shi ƙauna kai ka fita dan kun dan ka amsa sunan ka ina kawamun Allah sa.
Mm.
Ina son namiji akwai ce ai shikenan ai na auren malama ta koyi da ne mata ba malam ai an ci baya. Ba laifi ba ne sai mata ga maka ba laifi ba ne, amma fa in son so ne malam a ce namiji shine kwararre akan komai.
Eh. Mm.
Kuma wannan tambayar tarbiyyar ta shi zai fara ƙarfi. Da haka mace nake so in gani, domin ita ce za ta rungumi wacce tarbiyya. Za mu shiga magana za mu yi ta kan yaro, ita a taimaka mana domin ta saitu komai namu ya saitu, za a samu cikakken abin da ake so kuma za a yi nasara insha Allahu rabbi, za a samu dacewa.
Mm.
Da haka tun daga lafuzanta akwai namiji da isa macen ko magana take ta kawo wani a makamancin ko batsa ko wani zagi, za ga ya nuna nan da ya ɗan yi sak, to daga jikin ta ya sanyi.
Na'am. Mm. Mm.
Ai ba wanda taimaka ba ta kake ba, ta dan magana din ka sa ko su so da ta ce na ce kai ta kamar shi ta sheganta ko in yi haka namiji bai ce ko za ga jikin ta ya sanyi.
Mm. Mm.
Tarbiyyar farko ya fara bata.
Na'am.
Kuma wata zuwa tana ɗaukar da wasu fina-finai ko a wani abu ko a wani ta ga abubuwa wanda bai dace ba, ya ga sai fara deleting. Ce na san wannan ba ke kika sa ba, na san wannan ba wannan ɗin ki wasu a turo miki duk ya fara. To ya kan tarbiyya ce fara nuna mata.
Na'am.
A'a, ta zo abu ne ganta mai yawan fasa sai a so a ta hankali yake to hankali da wata ba wannan batar fasa din. A'a, abu ne ya ga ba ta manta ba ta ce a na san ba ɗabi'a ki bace, ina jin wannan abu ne na mantar da ke kaza da kaza. To daga nan a tsare sai ga tarbiyyar ta hau, komai ya daidaita, an kai ga abin da ake so.
Mm. Na'am. To, masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata. Za ku iya wato kallon wannan shiri a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Muna tattaunawa akan al'amari na tarbiyya, suwa ake baiwa tarbiyyar, tare da Malama Fatima Nabulsi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, kin yi magana akan uwa tana daga cikin wadda za a baiwa tarbiyya.
Shimfiɗa marunguma.
Sannan kika ce kuma 'ya'ya. To 'ya'ya na gari ko na unguwa?
To alhamdulillah malam, duka ma su iya shiga, amma zan fara da gida ne.
Na'am. Mm. Na'am. Eh, matakin farko.
Da yawwa nan ku kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Na'am.
Da su za a fara kafin a tsallaka na waje.
Mm.
‘Ya'ya su ne abin da ya sa wani fara ƙwalƙwala uwa na fara bi.
Mm.
In an kasa tarbiyya kashi 10, uwa tana ba da gudunmawa 7 ko 8 daga farkon tasowar yaro.
Na'am. Mm. Na'am.
Akan ce alhamdulillah an ga ɗa mai tarbiyya, ce kai masha Allah wannan haihuwa ta yi kyau, ya samu iyaye na gari. Amma abin sani, uwa ita ce jagoran ba da tarbiyya, uba mataimaki ne a kanta.
Mm. Mm.
Na san maza ce haka ƙwarai, kai ka gama hidimarka wancan na bayan da kai in ka saita ta, to wallahi ko baka ce ko ba akan wannan sai sa ido a kanka.
Mm. Mm. Na'am.
Shi yasa nake kira ko da yaushe a samu mazaje masu gaskiya, a samu mazaje masu haƙuri, a samu mazaje masu ɓoye sirrikansu, a samu dacewa. Wannan shi zai ba da kyakkyawar tarbiyya. Inuwar ka aka kalla an san an samu tarbiyya. Inuwa ba ma mutum ba, inuwar aka kalla. To an kalli inuwar ka, an wani gashi cokoko tun daga cikinta, an ganka a wani babban ka tafiya, ai daga nan ma ba ba, amma inuwar ka, siffar zatin ka da nutsuwar ka, wai ba manyan ka da ka ba ne shi ne, a'a siffar nutsuwar da tarbiyyar da ake yi ta yaro. To uwa tarbiyyar da ake fara baya ta farko tun daga daman za mu zo mu je su tun daga sanda aka fara samun ɗa. Babu shakka uwa wajen shayarwarsa da magana take fara ba da tarbiyya a nan.
Mm.
Yana fara koyon magana, ta laƙantar masa kalmomi masu tsada.
Mm. Mm.
A wajen kalmar sa dama fara buɗe ta fara sanar shi la ilaha illallah. Shi ne babu wani la ilaha illallah ce babu wani abota da gaskiya sai Allah.
Mm. Mm.
In aka saba ya furta ta tambaya mata wannan kalma, za ta ce shi ai shine mahaliccinka, shi halicci babanka, shi ya yi ni.
Na'am. Mm.
In ji tana ce har motar gidanmu, to shi za a ƙara ya ce Allah ne mahaliccinka, mahaliccin babanka, mahaliccina. To dan an fara sa wa ɗa tunanin wane ne wannan mai wannan abu wanda in umma da baba da ni, ai ko dole yana da wani girma da za a bashi.
Mm.
Kun ga kalaman yaro fara san da sanin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Cikin kalmarsa zai fara faɗin sanin Allah, ina nuna da sanin Allah.
Mm.
To daga nan aka fara miƙiya yana magana, duk inda zai magana fara ɗaga sa ce ai nuna mai kaffa kaffa da maganarsa, kai daga cire magana yi ta ƙasa ƙasa. To daga nan kun ga sa koya yaro magana ƙasa ƙasa tana daga cikin wasu koya ma adab masu ƙarfi.
Mm.
Domin duk mutumin da bai sa magana da ihu ba, to babu shakka in a natse yake zai fidda abubuwa masu sani da basira.
Mm.
Domin gaggawar magana tana sa mutum ya haura kan inda yake ba iyaka da ake so a gan shi ba. Amma in ya ba da magana ya jinkiri, to kafin fa wannan ɗin da ya faɗa ya gama santa ya kuma samu wata fikira ya kawo. Haka ake ba yaro maganarsa da nutsuwa, yana yin ta step by step, yana yin ta kai mataki mataki. To daga wannan karan zai gane lalle shi wani abu ne shi wanda yake da wani abu da yake tsara shi, kuma akwai wani abu da yake kan zai zo ko faru a gabansa.
Na'am.
To daga nan a cikin yara a makaranta yaro fara tashi daga wannan magana da fara za ta ba shi iya rashin shiga rigima, rashin jaye da ba ta da ma'ana, rashin magana barkatai.
Mm. Mm. Mm.
Ya saba an hana shi ya magana da ƙarfi, to ya saba shi surutu da yawa. Da haka yawanta surutu in yawa, manzo sa sana cewa wato da za a baiwa
Mm.
shuru, da za a baiwa magana adan azurfa, to da an baiwa kawaici adan zinare in ba mu da ya fata ita ba. Da haka magana zai faɗa, zai ba fa masa akwai tuhuma ta Allah cikin maganar ma da za ka yi ta.
Na'am.
Tun yana ƙarami ko ƙarami, a wuce lisanuka sayfuk, harshen ka takobinka ne, in ka sake shi a ko ina akwai tuhuma a cikinsa. To daga nan zai ga to an ce harshe na takobi na ne, kenan zan yi wani abu shi mai kuma zan yi wani abu shi da barna, to bari san menene akai. Da nan zai fara sa maganganu masu ma'ana, za ga yaro fitar da magana mai muhimmanci mai nan. Uwa daman ta matsu da tarbiyya, an sa ta a nutse, da aka za ga ɗakin su ko gidansu komai nasu a tsakani suke fara shi, ba sa cire harshe wani bare wani ya sani. Da haka daga nan kalma, daga kalma ake fara ba da tarbiyya.
Mm.
To sai ta ɗore kuma da ambatan Allah, kuma ta ɗore akan komai zai shiga ciki zai yi. Za ka ga yaron da yake da ƙarancin magana yake da tafiya mai nutsuwa, za ka ga ko malamai a makaranta suna son sa. Haka za a ga uba ma a cikin yaya yana son sa. Shi ne inda kishi ya ce mishi munafikin baba, saboda an ga cewa tafiya a tsare uba na jin shi a jikinsa, saboda me?
Mm.
Ya samu tarbiyyar magana, ya samu tarbiyyar mu'amala.
Mm.
Daga nan kun ga in ya bazama cikin makaranta, cikin al'umma, za a same shi wani irin gwarzo wanda kwakwalwarsa tana buɗuwa da sanin abin da ta faɗa, ba shi da magana barkatai, iyayen ta yana aje ta amma ta an koya mishi tun a gida, kuma an nuna masa a gaban suwa ma ake magana, kuma da wasuwa ake magana.
Na'am. Mm.
Irin magana da ake da ɗalibai ko abokan zama haka, tunda mu ɗalibai muke cewa yara kullum ba yaran wasa zai ba mu da yaran mu gurin wasan su sai makaranta, in sun damu ne abokan su, abokan su wai abota ilimi, tunda kowane an ce alimar ila su aro absir qarina qarinan ƴaƴan mu su ne wannan sahibul ilmi, ma abota neman ilimi, kowane iri ne, dan ilimin a ilimin ilman akwai ilimi da lahira, akwai ilimi da rayuwar gyaran duniya.
Mm. Mm. Mm.
Sai haka duk a cikin makaranta ake tattara irin wannan. Da haka daga nan yaro ya san irin magana da yake da ɗalibai, ya san irin magana zai yi kuma da tica, to malaminsa. Duk uwa daga gida ta koya mana a makaranta a cikin ɗalibai ka zama mai ƙwazo wajen magana, haka yi magana labare da ka zama da ƙwazon ka za faɗa buƙatar da fikira da wannan. Idan gaban malami ne ka tara hankalinka, kar ka yi magana a cikin abin da babu ruwanka, kar ka yi har sai an nema ka kawo wannan magana. Idan ka ji malami yana magana, ka tara hankalin ga me yake faɗa, wannan magana da yake a cikin da ya zo maka su'ali, ya maka tambaya a cikin ta, da ka riƙe abubuwa masu ma'ana ka ba shi amsa da gwargwadon abin da zaka ba, kar ka zarce abin da ba shi ake muku a ciki ba ko kawo shi wannan.
Mm.
Tun daga nan uwa kuma samu tarbiyya wajen miji, tana dora mashi tarbiyya, kuma abin tarbiyya biyu ya haɗu. So da haka zaka ga yaro ko a makaranta in ya ɗaga hannu malamai suna marmarin me zai faɗa, so da ba kwaɓa zai ba wuta ba.
Na'am.
Duk abin da ka saka dai aji su maka dariya, an bushe maka dariya, kar ka kuma hawa kan wannan, uwa ce kar ka kuma hawa kan wannan.
Mm. Na'am.
So haka zaka ga ɗan nan da nan ya samu wani irin halaye wanda dubansa ma kaɗai a cikin yara zai zama. In mata ce to ita ma dama an gaya mata, uwa ta nuna mata tarbiyyar ta cewa ba a yadda mace ta dinga bayyana jikinta tun tana karama, kula mata wannan kula da tsecinta, Kula da kanta, ba buɗe gashi a cikin gida, don ta zama kammalalliya mai mutunci.
Mm.
Za ki ga idan aka tara yaran ba a tun da kana je ta shiga cikin maza da wasa, kar ta ɗauka maza ƙawayenta ne, a'a, mata ne yan uwanta. Kuma a cikin yan uwanta mata ana mata wata mace daraja ce da ita, darajar ta kuma kammale kanta, ba yin surutu cikin, ba shiga cikin mazaje, a cikin matan ma ta san kanta wace ce ita. So aka idan aka takale ta ba ta fushi da gaggawa, wace ba a saurin fushi. Duk abin da fushi jagorancinsa shi ne a ciki, duk abin da ta ga haƙuri a ciki akwai yarda Allah a ciki.
Na'am.
Tun daga nan ana ɗora da ita kan wa'annan, za ki ga nan da nan yarinya ta fita daban. Kuma dama an gaya mata ba ta bayyana jikinta ko yaushe, tana tun ba shari'a ba ta hau kanta ba, an fara nuna cewa akwai wani abu da zai zo nan gaba gare ta wanda yana kuma ana so a cikin tarbiyyar a hana ya mace yawan fita, dan ya nuna mata cewa ta sani ta yi wa karnafi biyu tukunna, ta tabbata a cikin gidajen su, wala ta bar jahilatul ula, kar ta dinga irin fita ta barkatai.
Na'am. Mm.
To ba za a samu nasarar wannan ba, Malam Abubakar, sai tun daga gida tarbiyyar farko Allah mace ba a son shigar ta makota fice fice, in ta shiga ta ana matsa mata gidanta, duk da an san gidan babu illa a ciki, amma koya mata ake ka ce ai gidan kanin babanta ne ko gidan amintattu ne ko an yarda da gidan wannan da ake barin cewa a je a zauna shan take, za a samu wata faruwa, wata fitina, ko kuma a samu ɗauko tarbiyya daban, ko kuma ta zama ce ba mu iya zama a ɗakin aurenta ba, tunda babu mafi illa mafi cutuwa masu zama cewa ba aiki ba, ba wani shukuni ba, ko yaushe tana kan hanya, kadarin ki zubewa yake, kwarjinin ki zubewa yake, ko kina sa liqab da menene da a jikinki, yau da gobe sun ki bashi da amfani, domin ƴaƴanki bai zuwa sun matsu da ke ba, kin samu tarbiyya, mijinki bai samu kyakkyawan kulawa da abinci ba.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Haka tun da ya karanta wani iyaye su sa ido ƴaƴanka ko yawa ne kana gano mai zumuɗin san yawan fita far far biki biki biki, ku dinga daddatse su. Biki mai muhimmanci ake zuwa, ba kowane bikin ƙawa ta kawo da cewa a'a, ita ma ƙawar ta ɗauki yan uwan ta mata biki, ba ta dangi ta sa ƙawayen kaɗan, amma kullum ita ce amara ƙirjin biki, wace ai wance ba zai farin jini ba, ai yawa ai wa na mata ƙawa anguwa ta yi mara, la haula wala illa billah. Duk da wannan ƙawa anguwa an ƙoƙari mu yanzu an daƙile shi, babu shi.
Mm.
Ai da za a bikin ka sai ka nemo ƙawa ango da haka ake yi, sai an ɗauko kuma ƙawa ango da miji ya wuce ta masa ƙawar bikin nan iyaye ne.
Daban.
Kuma alhamdulillah lokacin ni abin masu na ga kamar yadda ake ana yin ƙawa ango ba zuwa ta zuwa da shi ba, iyayenta ne su hidima mai yawa su ba. To na yanzu aka koya mata ƙawa angon nan, iya shege da zai biyo baya sai ya zo barna.
Mm.
Da aka ce an ɗauki yarki, wane ya ce ai ita ce ta zama su abokiyar ango, ma'ana to wani abu ne da ake sa ta tsakanin na matan da zai yi ko na wannan, sai a sa ta a cikin ta fita daga ɓangaren ango, amma ta zama cewa wata wato ya aminta da basirar wannan ɗinta da hankalinta ko darajar gidansu.
Mm. Mm.
Sai da ake yin haka, eh da haka ake yi.
Za ta kamar wakilce.
To yanzu in aka bar su hakan sai zama illa, sai ta hana matar zama da shi lafiya, ita kuma ta je ta zama gidan mijinta ana rigima da mijinta. Sai Allah ya taimake mu iyaye suka cire wanda da aka saka ƴar kawa ango. Mu a lokacin da aka yi zamanin mu, amma mu ba mu zo kan ƴaƴan mu tuntar da wannan ba.
Mm. Mm.
Iyaye za su yi girki mai kyau, a dafa nama da kaji da abubuwa kai, sannan a nemo shadda ko abin da ya dace a ɗora da kuɗi mai kyau, a ɗauka a ji akai akai kuɗin mai yawa fa a lokacin da iyaye za su bayar.
Mm. Na'am.
Duk wata ta ɗauki ya sa ango ɗin nan, to hidima iyaye za su yi, za a yi girki mai kyau.
Mm. Mm.
Ni ba taɓa kai na ma taɓa kan yata, aka ce wani ya sa ta nan unguwanmu ya zama shine ita ce ai aka ɗauka aka zo aka faɗa mahaifin mu ai an zaɓi wacce ƙawar ango.
Mm.
To mun gode, mun aka yi murna.
Mm.
Sai da aka yi kaɓakan abincika, aka yi kaya, aka ɗora kuɗi, aka je aka yi da ana haka da cikin Kano.
Na'am.
To yanzu babu wannan. Yanzu wani iya shege sai ta yi ƙawa da maza 100 biki sani ba ta kan waya. Sau rashin kula.
Mm.
Da haka a nan waɗanda ba tarbiyya, dole iyaye ku tsara su irin wannan tsarin da muke, tunda muna zuwa za ku tada har ƙarin ƙarin da muke, tunda za mu namu a tafiya muke a hankali, in kun bi mu za ku sha labarin da ya dace.
Na'am. Eh, ana yi daki-daki. To masha Allah, muna godiya sosai a wannan lokaci. Saboda yanayi na lokacin dai, za mu gimtse bakin shirin na wannan lokaci na wannan rana. Don haka sai ki sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuh, Allah ya ƙara lafiya. A shirin Sirrin Ma'aurata kuka kalla, wanda muka tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Kun ji suwa ake baiwa tarbiyya. A baya mun kawo muku ita kanta mecece tarbiyyar da kuma su wane ne suke bayarwa. To idan kuma za a bayar yau, kun ji suwa za a bawa tarbiyyar. Insha Allahu mako mai zuwa za mu ji suwa, wato lokacin da ake fara Ba da tarbiyyar. Muna godiya ga masu bibiyar mu. A madadin ta da waɗanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu haɗu a mako.